Muke saba kawo muku baƙi daga masana'antar ta Kannywood. Nura Bello tare da Bashir Sharfaɗi ke muku marhaban lale. Sharfaɗi.
Nura, barka da dare, kuma sannun mu da haɗuwa a wannan makon. Kuma kai tsaye ka san yanayin lokacin da aka guji tafiya zami.
Kai tsaye cikin shirin ba. Masu kallon mu a Facebook sun riga sun ga baƙuwar tamu, wanda kuma suke rediyo ne yanzu za su ji.
Gaskiya shirin kai tsaye saboda
Sharfaɗi.
Nura, ka san kamar yadda aka saba mako mako mukan yi babban kamu ko? To yau maimakon mu kamo kifi sai muka kamo giwa. Ko ba haka ba? Wataƙila tun rana mutane sun ga sanarwar da muka sanya, kuma mun ga tambayoyi da ɗimbin al'umma suka aiko daga kafafen mu na sada zumunta game da nasarar da muka yi yau cikin jaruman da muke kamowa. To ita ya ma za ka ce, tunda so nake in ji yadda za a faɗa mun. Ka san a matsayinta na gogaggiya a masana'antar da muka kawo da ta ƙware, ta fara da babban fim, kuma take ci gaba da yin manyan fina-finai. Tauraruwar ta take haskawa har gobe a wannan masana'anta. Yau ta zo ne kacokan domin ta amsa tambayoyin da kuka aiko. Mu kanmu tambayar da za mu yi ƙasa-ƙasa. Za mu ba ta dama ne.
Baje koli.
Yauwa, sannan a mu ɗauki saƙonni da kuma kiraye-kiraye kamar yadda aka saba.
Tambayoyi. Haka ne.
Kuma kasancewar ta sananniya, Nura, ba dogon shimfiɗa za a yi ba.
Haka ne.
Wataƙila san duk wanda aka ce muna tare da babbar jaruman nan baya buƙatar ta sha ba da tarihin ta a wurare da dama.
Yau an gaggani gaskiya kam.
Yauwa sosai. To wata baƙuwar tamu zan ba ta fagen ta fara gabatar da ita.
Ta gabatar da
Sannan sai mu je ga abin nan, wai wace ce yau a ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye?
Da wa muke tare? Sai ki Eh mana.
Ni in gabatar da kaina? Okay. Jama'a assalamu alaikum. Sunana kamar yadda kowa ya sani, Sarah Aloysius. Dan Allah yanzu sai na faɗi AKA AKA.
Eh mana.
AKA ɗin nan.
Okay, Stephanie ta shirin Daɗin Kowa, matar Nasir kuma 'yar ƙabila.
Eh. Muke addu'a.
Ka daina da Allah, ni ba za mu yi shi kamar yaya.
Muke addu'a. I will even fast, zan yi azumi dan
Na shiga uku, ashe ba ku yi na.
Tabbata.
Ashe wanda ba sa yi na suna da yawa.
Ba yanki ne ba ai ba aboki da saboda kin ga takara.
Aboki zama. You are busy.
Kamar ya wani busy?
Ba ki iya abinci.
Gaskiya maza ku daina haka, ku daina goya Nasir ɗin nan baya.
Kin ga ba ki iya Ba ki iya abinci da safe.
Wa ya ce ba na abinci?
Mantawa ake.
Sai kin ɗora sai ki manta ki ce an kira ki a
Suna suna bambara suna hore miki.
A'a, kawai maza dai na san dama za ku goyi bayan Nasir. Ba wanda yake bayan Stephanie.
To barkan ki da shigowa.
Wataƙila. Mu ce to Malama Stephanie, ya aka kika tsinci kanki ne a masana'antar nan ta Kannywood?
Na gode. Kannywood. Kamar yadda kowa ya sani dai, na shigo Kannywood ne ta tashar Arewa 24 ta shirin Daɗin Kowa 2016.
2016.
Shekara nawa kenan yanzu?
2016.
Ya, dubu ni dai ka bar ni in gausa nan fa kaɗan kaɗan, ka ce Hausa gaba ɗaya da matsala.
Ba matsala ai.
To shikenan. 2016, so na shigo ne ta shirin Daɗin Kowa kamar yadda kowa ya sani. Na shigo na yi audition a shirin Daɗin Kowa. Kai da farko ma ba shirin Daɗin Kowa na fara audition ba. Shirin Kwana 90 na fara audition, sai aka zo aka ajiye shirin Kwana 90 lokacin aka ce Eh, an ce dai lokacin ba lokacin su son su fara ba.
Shi da fara ba.
Sai aka zo aka tura audition na Daɗin Kowa, kawai sai na ga character Stephanie, na yi applying due process dai haka. Allah ya sa na zo na yi audition a garin nan sai na samu. And then da na zo na fara a Daɗin Kowa, aka zo aka fara Kwana 90, ba yadda za a yi ko ma ina da character Kwana 90 ba zan iya ba, tunda Daɗin Kowa da Kwana 90 an nuna universe kamar a duniya ɗaya ake.
Gari ɗaya ne.
To shine eh.
To daman shi ya kawo ki Kano ko kuma nawa kina Kano?
Gaskiya bana Kano.
To.
Shirin Daɗin Kowa ne Kano.
Daga ina kika fito?
Ni 'yan Maiduguri ce.
Na'am.
Ina karatu a Maiduguri lokacin da na fara Daɗin Kowa, ina koma Maiduguri in yi karatu inda har na zo na gama na dawo garin nan gaba ɗaya.
To yanzu kin dawo Kano da zama gaba ɗaya?
La, tun 2017 ina zaune a Kano.
Bayan an gama karanta.
Bayan na gama karatu.
Wataƙila za mu yi miki wasu tambayoyi da muka rairayo kafin daga abin da mutane suka aiko. Akwai tambayoyin da muka misali sun zo da yawa. To sai muka ɗan tankaɗe, muka ɗan ɗauki ɓangarorin mun karkasa, a haka sai mu tafi har ko mu kuma ɗauko wasu daga ciki. Akwai waɗanda suka aiko mana da tambayoyi da dama game da Nasir.
Nasir ɗin nan dai.
Yawwa. Nasir, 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 Nasir.
Okay.
To a madadin masoyan Stephanie da Nasir, wai menene alaƙar ki da Nasir ɗin nan bayan fim?
A zahiri kenan.
Eh.
Nasir.
Ko akwai ta ƙasa ina kina dariya. To ai shi ne.
Ai tambayar ne, ka gane?
Eh.
Ko sau 10 zan ansa tambayar nan, kullum sai an tambaye ni, because Nasir ɗin nan duk inda na je dole Nasir. Yanzu ai kaga Nasir kake tambaya ta. Duk inda na je dole Nasir, duk wani ko na ce ba na soyayya da Nasir sau 20. People just don't, mutane ba sa yadda.
Amma Nasir, gaskiya Nasir babu wani abu a zahiri in an bar Daɗin Kowa, an ce cut ɗin nan. Kowa na da rayuwarsa, Nasir yana da budurwa, ni ina da rayuwa ta aiki.
Abin nufi da wai akan gan ku tare ɗan wuraren shaƙatawa kuna zuwa tare. Daga baya kuma an ce kamar wasu sun shiga tsakani an muku haka.
So ai. A'a, kawai ka san kowa da yanayin aikin shi ko? Arewa 24, yanayin yadda ake aiki a Arewa lokacin da muka fara, idan yanzu kamar an ce muna da labari mai ƙarfi tsakanin, kuma an ce za mu fito a matsayin masoya tsakanin Nasir da Stephanie, akwai abin da ake mana wani lokaci. Ana iya cewa yana da kyau ko a zahiri bayan an ce cut ɗin mu riƙa irin interacting da juna, mu mu'amalanci juna yadda ya kamata, ku samu synergy, so da in kun zo acting ɗin ma kar ku zo kuna
Abin da ya zama jiki.
A gani kamar gaske.
acting kamar Allah ya maka albarka. So lokacin da muka fara, shi yasa muna yawan fita da Nasiru, mu je event tare, mu je cinema, in an je irin special appearance ɗin nan, meet and greet, muna zuwa tare, muna yana zuwa gidanmu, like family na sun san shi, ina zuwa gidansu, good relationship haka tsakanin mu.
Sai ku zo tare.
To haka abun yasa muna posting da sauransu, mutane sai suna ganin a zahiri ma muna tare, a fim ma muna tare. So shine.
Kin san akwai wasu ma da suka dinga cewa wai ai ya ce yana son ki, kika ce ba ni shi.
La. To ni gaskiya ban sani ba, ban san da wannan ba.
Ce amma
Na shiga.
Wai yanzu idan Nasir ya fito.
A'a. Hey, ina
Za ki karɓa?
Zan karɓi mai to.
Soyayya.
To ya fito ɗin mana tukunna.
A'a, ai misali ai ba ma so me ake cewa ta ke preempting. In ya fito ɗin.
A shirye kike?
How far?
Ok, kamar magana aure kenan.
Eh.
Yes.
Magana aure ai yana hannun Allah, kuma a shirye nake anytime. Ko ba haka ba?
Mm.
To amma maganar fitowa kaka ya fito ɗin mana to.
Shi personally, misali shi idan ya zo ya ce, Sarah, ni gaskiya kin gane tunda mun yi a fim, yanzu ina so a mai da shi gaskiya, ina ga ina na ganki ina so kin kwanta mu iya.
In ba ke ba sai rijiya.
Will you marry me?
Okay, I don't have any reason to say no.
Yes kawai ko?
Because Stop it!
Because you love him.
Ba wani magana because I love Nasir is a very good person. Tsakani da Allah yana da kirki sosai. So ba zan iya cewa ba shi da aibu. Eh, a gabana ba shi da wani problem da, so ba ni da dalili da zai sa in ce wai.
So personally alaƙa dai mai kyau ce, baki ga wani abu dai mara kyau a tattare da shi.
Ai a tattare da shi ba, babu. Ko da ya zo ba zan iya yawwa, thank you.
We hope so. Kin ga za a biki a
Shiga uku.
Wataƙila bari mu tafi batu na gaba.
Okay.
Ana tambayan mamanki ta Daɗin Kowa.
Gloria?
Eh, ita Madam Gloria.
Okay.
Wasu kan ce wai kamar kuna da alaƙa ma ta jini a bayan fage. Na ga wani ma a comment ya aiko wannan tambayar. Me alaƙar ki da ita?
To gaskiya Madam Gloria, ka san first of mutanen sun gani sai su ce kamar ita ta haife ki a zahiri, because ana ce akwai alamar me ake cewa resemblance, kamanceceniya tsakanina da ita. Kawai yanayin casting ɗin ne da aka yi. An samo wacce in ka ganta dai zaka iya cewa za ta iya fitowa a matsayin babata, ko ka ganta a zahiri, kyan casting ɗin ne da aka yi. Shine kawai, amma babu alaƙa ta jini a zahiri ba. No.
Babu wannan alaƙar.
A'a.
Na'am. Shi ma ɓangaren mahaifin fa?
Shi ma casting ne kawai aka samu mai kyau wallahi. Tunda ai yanzu kamar Gloria ai ita Bayarabiya ce.
Ke kuma fa?
Gidanmu Wazobiya ne kawai complete. Daniel shi kuma Inyamuri ne. Kaga ni kuma 'yar arewa ce.
A'a, wani yare?
Ba kin sa ado.
Na ce
Kin ce Bayarabe, kin ce Inyamuri, kin ce kuma To wani yare?
Ni 'yar arewa ce. Yaren Maiduguri.
Ah, babur, akwai babur, akwai Ya suke da suna?
To shi kenan ka kama.
Akwai Kanurin kanshi ko?
Margi.
Yamma.
Margi.
Sai wanne?
To ni 'yan Margi ce.
Ke Margi ce.
Eh, Margi special.
To, wai daga taka rawa a cikin shirin Kwana 90 sai aka ce kin falfala.
Daga Daɗin Kowa dai ko?
Daɗin Kowa.
Daɗin Kowa. Eh.
Yawwa, kin ci gaba da fitowa a sauran fina-finai. Har ma na san yanzu kin kai matakin da ke shirya naki fina-finan. Ya tafiyar ta kasance?
Haka ne. Gaskiya ba wasa da wahala. Amma har yanzu ka san da na fara a Daɗin Kowa ba lokaci ɗaya kawai na fita kai tsaye na fara shiryawa ba. So daga Daɗin Kowan, because akwai wanda suke ganin dai yanayin commitment na aikin Arewa 24, wasu sai suna ganin kamar ai in kana aiki a Arewa, kai jaruman Arewa 24 ne, kai ba za su yi aiki a wani wajen ba, because wasu producers ɗin suna tsoron kaka ba su matsalan time da commitment ɗinka a Arewa da sauransu haka.
Wani wajen. Aiki ya muku yawa.
Eh, haka suke gani. So daga nan dai haka na fita ina yin ayyukan mutane, ana kira na in je in committing kaina Arewa, in committing kaina a wasu wajejen.
Daga nan na zo ina yin films ɗin, kawai sai na zo na ga dama ina da interest na Na directing, ba da umarni da kuma shiryawa.
Kina da sha'awa.
To amma da shiryawan na fara. So na ji, eh, so na fita na
Yanzu haka?
Da wanne kika fara shirya?
ji na fara shirya nawa. Na fara shirya Sirikan Zamani da Sharrin Agola kafin ma in yi 'Yar Kabila nawa.
Sirikan Zamani.
Eh.
Nawaye?
Na ɗan Fulani.
Ɗan Kuda Kabo.
Ɗan Kuda Kabo.
Ɗan Kuda?
Eh.
Ok, to.
So mun shirya tare, na zo na shirya Sharrin Agola na wani yana Rijiyar Zaki, Shams Entertainment haka. So sai na zo na yi nawa 'Yar Kabila kafin in koma cikin Arewa 24 full time in fara shiryawa.
To misali, bayan kafin za mu yi magana akan shi 'Yar Kabilan ma, wani sako yake son isarwa a ciki. Waɗanne fina-finai ne kika fito bayan Daɗin Kowa?
Akwai su fa, ni duk lokacin da aka min tambayar nan sai in ga abun yana da wa. Akwai Hikima, akwai su The Avenger, akwai su Amir, manyan films ɗin dai da mostly a cinema aka haska. Bayan cinema kuma ba zan iya cewa za ka iya ganin shi a wani waje ba, sai dai ko maybe a gidajen TV.
To shi Shi wannan fim naki na 'Yar Kabila, sai mutane suka dinga cewa wai kamar wani ƙaiƙayi ne kika fitar da shi, wani sako ne yake son isarwa.
Akwai su dai da yawa gaskiya. Kai ɗin nan ko?
Wani abu da yake damun ki ba?
Ok, ina ji, ban gane tambayar ba har yanzu.
Wai wasu ne suke cewa fim ɗin na 'Yar Kabila kamar kina aika wa sako ne. Me manufar ki ta yin wannan shirin? Wasu na ganin kamar da su ma kike ko abin nan.
Lokacin da na saki 'Yar Kabila, alhamdulillah, title na 'Yar Kabila kaɗai ya sa mutane sun bibiye shirin. Wani ya bi shirin because yana so ya ga me ma ake ƙoƙarin faɗa a labarin, wani ya bi shirin because yana so ya ga da waye ake, kamar yadda ka faɗa. Because akwai wanda ai sun kira, sun yi magana, sun yi criticizing da sauransu haka, kamar shi, I don't know. So kamar sun yi criticizing dai.
Sun soki shirin.
Daga title ɗin ma da farko.
Eh, cewa taken ma da aka sa bai masa ba.
Wani ya God bless you. Wani ya reaching out ya ce min, wai kina ganin wannan title ɗin na 'Yar Kabila, in Bahaushe ya gani ba zai ce eh, kamar wani suka ko wani abu.
Wataƙila wani ko wani abu ake miki, ko irin ana nuna miki wariya.
Wariya ne ko bambanci, abin da mutane suka dinga fassara.
Wato ni yauwa yadda na ga abun ni, tunda har ya ja title ɗin kaɗai ya ja hankalin mutum, so that means akwai abin kallo kenan a shirin. So nasara ce, haka na ɗauki abin da farko. So shirin 'Yar Kabila kaɗai, kai tsaye saƙon da ake ƙoƙarin isarwa shine, yanzu a ƙasar Hausa kamar Kano, ai ba Hausawa kaɗai ne suke zaune ba. Idan ka je can kudu kudun nan kuma, ba su iya 'yan kudu ne kaɗai suke zaune a can ba. Babu wanda ya ishi kanshi a duniya. Dole muna zama da mutanen kudu, Inyamurai da su Yarbawa da sauransu. To yaya za a yi mu ƙara
Samu haɗin kai?
fostering haɗin kai tsakanin kai Bahaushe, in ka je ƙasar mutanen nan ta can kudun nan, ka zauna lafiya, ka yi flourishing, in business ne ka yi, ka samu nasara da sauransu. Su ma in sun zo nan su iya su zauna cikin kwanciyar hankali, su zauna ba tare da jin ɗar wai kamar ina garin wani ba da sauransu. Shine kaɗai abin da ake ƙoƙarin isarwa.
Wato kin yi shi ne domin nuna haɗin kai tsakanin al'umma.
A 'Yar Kabila.
Muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙabilu daban-daban.
Ba tare da nuna bambancin ƙabila ko bambancin addini ba.
Brand ɗina kenan ni gaskiya, yeah. Brand ɗina kenan. Yes.
To wane ƙalubale kika fuskanta a sanda kika ɗauko wannan shiri? Yanzu kin faɗi ɗaya cewa wasu ma sun soki lamirin.
Yeah, yana ɗaya daga ciki gaskiya. And kawai sai dai wahalar shirya shiri daga labari har a je a ɗauka, har a yi post production, har a zo a haska da sauransu, da kuma marketing ɗin shi. Shine kawai normal challenges ɗin da ake fuskanta. Amma wannan ɗin da na faɗa shine major ƙalubale da muka fuskanta.
Fahimtar da mutane suka yi mata.
Har yanzu ana yin shirin 'Yar Kabila ko kuma kin tafi hutu?
Gaskiya season uku kawai muka yi and then muka tafi hutu.
Wasu na cewa wai kayan aiki ne suka ƙare miki.
Wani abun dai na karkata hankali na akai yanzu yana ɗaukan hankali na too much, shi yasa ban sa hankali in koma a sake yin, amma kuma ana rubuta labarin yanzu haka.
A matsayinki na jaruma da za a iya cewa mai ƙarancin shekaru, kuma kin cimma nasarori da dama wanda wataƙila ni na sani, masu sauraro ma sun sani daga abin da ake gani a masana'antar. Kin zo daga mataki na farko ke ta hawa har kika yi sama, har kika kai da cewa kina shiga fina-finai. Ɗaya ɓangaren ma kamar ina jin a yanzu ke ke jagorantar jaruman da suke shirin Daɗin Kowa ko?
Okay.
Kuma mai shiryawa ce ko?
Bayan wannan, a shi kansa shirin Daɗin Kowa a yadda ta zo daga jaruma, yanzu tana cikin, ke ce limami a ita ta jarumai. To Ma'ana ke ce shugabar su ko a yanzu?
Me ne limami? Ni ce nake shiryawa, ni nake ɗaukar nauyi.
Yawwa.
Yawwa.
Ita ce mai shirya.
To abin da zan so in ji shine, me sirrin nasarar ki cikin ƙanƙanin lokaci? Shekara ki 8 yanzu gabaki ɗaya a masana'antar.
To, kawai abubuwa da yawa ko, amma kuma a taƙaice zan iya cewa very important idan mutum ya shigo, duk inda ka shigo ko, abu ɗaya da na fara lura da shi da na shigo Kano tun farko da na fara ashirin da babu abin da ya fi idan ka shigo waje ka sami mutane akwai wanda suke yi kafin dama ka shigo, ka girmama wanda yake gaba da kai. Shine number one, shine sirri na zance, because da ban mai humbling, ya Allah, da ban kaskantar da kaina Na yi biyayya, na koya daga wajen waɗanda suke gaba da ni ba, ina ga da ban ma kai inda nake yanzu ba.
Kin yi biyayya.
So ka kaskantar da kanka, kai mutum, ka fahimci mutane, ka koyi duk iya abin da zaka iya koya a tattare da su, and then shine number one sirri na gaskiya. And then haƙuri kuma yana har yanzu it's merge to abin da na faɗa. Dole ka yi haƙuri, dole ka yi biyayya, dole ka bi stage by stage by stage ne rayuwa. Ba za ka iya cewa yau na shigo yau lokaci ɗaya zan kai wani matsayi ba, no.
Lokaci ɗaya. Kin bi a hankali kin koya, kin haƙuri.
So sai da na bi a hankali, na bi stage ɗin, na koyi, na haƙuri. Shine.
Kike raina a cikin 'yan matan nan masu tasowa a masana'antar ku?
Akwai da yawa. A capacity ɗina ina ganin hanyoyi da na bi har ya kawo ni ga nasara. Idan ke kina da hankali kuma na nuna miki ga yadda ya kamata a bi, kuma na ɗora ki akan hanya, ba abin da zan miki da ya fi haka. Kuma abin da nake musu.
A ta ƙarƙashin ki kin shigo da wata, ita ma kuma har tana ƙarƙashin ki yanzu, ke kike kula da ita.
Shigo wata.
Eh, ta shigo ta hannunki? Wata jaruma ta shigo ta hannunki, kika shigo da ita.
In faɗi gaskiya ko? Gaskiya magana Allah, abu ne da ina zan iya cewa ina jin tsoron yi wani lokaci. Ina tsoron a ce wata ta shigo Kannywood ta hannuna, tsakanina da Allah.
Me dalilin ki?
Because ai akwai su da yawa, wata za ta iya kira ta ce, ya ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, tana so ta zama kamar ni, like I want to be like you when I grow up ɗin nan. Ina so in shiga fim, ki sa ni a fim dan Allah, kaza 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 kaza. Kullum abin da nake cewa shine sai dai kawai in ba su shawara wani lokaci, amma tsakanina da Allah ina jin tsoron wata ta shigo ta hannuna haka kawai.
To ai baki faɗi dalilin jin tsoron ba. Wataƙila ba ka taɓa jin tsoron haka kawai ka ji kana jin tsoron abu, dole akwai dalili. Ko wani ne yayi wani abu kika gani kake jin tsoron kada ya faru da ke ke ma.
Okay, akwai dalilai. So na farko ina tsoron haka because yaran da suke zuwa, da suke shigowa after us, as in daga bayan mu, ba lallai suna da haƙurin bin due process ɗin da muka yi kafin muka cimma nasara ba.
Daga bayan
Ka fahimce ni? Ba lallai suna da haƙurin ba. Wata tana iya shigo yau kawai, example zan baka. Ta ce maybe dan ta ga Sarah ko dan ta ga wata dai babban jaruma tana da mota, tana da gida, tana da abubuwa dai na rayuwa. Ita in ta shigo ta ce yau lallai ita tana son sai ta samu waɗannan abubuwa.
Dare ɗaya.
To dare ɗaya duk abin da kuma maybe da ya tsaya mata a hanya, duk abin da maybe ko an abun ya zo mata da shi, ba ta da matsala, lallai za ta iya yin shi tunda ita gadan-gadan ta zo ga abin da take so, komai da komai za ta iya domin ta cika burinta.
Wato za ta iya yin komai domin ta cika burinta.
To ba lallai suna da haƙurin bin wannan layin da na faɗa ba. To shine ɗaya daga cikin abin da yake bani tsoro. Gani nake in na shigo da ke, duk abin da ya zo ya same ki kamar I don't know, eh, ko ma ba a kalle ni ba, sai gani nake Allah yana kallo na, ko kamar ina da ma sanadiyya yawa, thank you, shine abun.
Ke za a kalla. Sanadiyyan ki, kina da
Ina ganin kamar ni ma kamar abin da ake cewa a turanci I have blood on my hand, ko ba haka ba?
Kina da kamasho.
Ina da kamasho, shine kawai. To ni abun yana bani tsoro tsakanina da Allah. So shi yasa in sun ce wani lokaci na son su shigo.
Saboda ya zama darasi wataƙila. Zan so ki yi wa masu musamman jaruman da suke shigowa sabbi wani waiwaye. A baya akwai wani wahala da kike jin ba wai a harkar fim ba ma, a tasowar da kike, wanda kike tunawa yanzu kike gode wa Allah cewa wannan surkuƙin da kika biyo ko wani ƙangi na rayuwa da kika shiga a baya ne.
Eh, gaskiya akwai.
Wataƙila ke ganin su yanzu bai zama lallai su iya jurewa ba.
Akwai ɗaya daga cikin abubuwan shine abin da na gama faɗa yanzu, amma kuma babu abin da haƙuri baya iya gujewa mutum a rayuwa.
Na gani misali a da can baya za ki ga akwai jarumar ta ce ta yi a sanda ta zo Kano ma ta sai da wainar fulawa ko wani abu haka.
So eh, ina
Kin irin waɗannan abun a shekarun baya?
Gaskiya ni zan iya cewa babu abin da ban sayar ba a Kano.
To.
Ba abin da ban sayar ba because da na zo Daɗin Kowa kaɗai shi ya kawo ni Kano. Ba zan iya ce maka a live program kamar haka ga abin da ake biya na lokacin da na zo ba.
Amma ba zan iya cewa shi wannan abun kaɗai ya isa ya riƙe ni a Kano ba.
Sai da kika raba ƙafa lokacin kika samu sana'a.
Ƙarya ne. So da na shigo ba abin da bai yi ba. Alhaji, na yi ɗinki a wajen mutum an biya ni ₦500 da yini. Na yi a garin nan. Na soya cincin, na soya gyaɗa, na sai da kuli-kuli, na yi ba abin da ban yi ba a garin nan, ka gani?
Duk saboda ki riƙe.
Duk saboda ka gane ka a ce dai wai sai fim shi kaɗai ɗin na sa a gaba. Idan kin fito kin ce ke ko fim kaɗai kika sa a gaba sai shi, wallahi kin shiga uku. Problem ne. Shi yasa in sun yi magana wani lokaci suna son su shigo, the only wata time a live TikTok live last 2 weeks na ga tana so ta shiga. To abu ne da ba zan iya magana sosai akan live ba. Na shiga private muna magana da ita, na ce see, shawara da zan baku kowane lokaci shine idan za ku shigo din, ke ki tabbata kina da wani abu naki da zai iya riƙe ki idan an kira ki an sa ki a fim, alhamdulillah. Idan ba a sa ki ba, kina can kina wani abun ki a gefe da shi kaɗai ya isa ya riƙe ki.
Wato Plan B kenan.
God bless you, plan B.
Wato ba dabara bace mutum ya ce iya da wannan fim ɗin.
To ai kin zo kin ce lallai sai fim ɗin zaki yi, iya fim ɗin, to duk abin da aka ce ki yi dan a sa ki dole zaki yi.
Zai dogara. In kuma ta yi ƙarfi fa, bayan ta yi ƙarfi wannan sai ta iya mai da hankali a nan.
Yawwa, bayan in ta yi ƙarfi. To kafin ta yi ƙarfin zai ɗau lokaci. So dole sai kina da plan B.
To shine wasu suke cewa Wasu suke cewa garin shigowar an musu kantawaye, irin wannan abubuwan, irin issues ɗin.
To in baki da plan B, ai dole duk abin da aka ce ki zaki yi. Kuma wani lokaci, sorry, sai a zo a ce kan tawaye. Sometimes ba kan tawaye ba, sometimes akwai stupidity a ciki. I'm sorry, but honestly ne. Sometimes akwai stupidity a ciki because idan baki da plan kin shigo, ta yaya za a yi ki ce wani ya miki kan tawaye when sometimes wani lokacin muke shimfiɗa kanmu, you get what I'm saying?
Wato ita ta ba da hanyar ma da za a yi mata
Ƙofa.
Yawwa.
haka.
Sakarcin nata ne.
Because akwai laziness a ciki wani lokaci. Yaya za a yi, Allah ya maka, yaya za a yi ki baro duk inda kike, maybe da iyayenki ko ba iyaye, ki baro inda kike ki shigo birni ki ce za ki yi fim kaɗai?
Lalaci.
A arewacin Najeriya fim ɗin gaba ɗaya nawa yake bayarwa? Gaba ɗayan mu nawa fim ɗin yake ba mu bari a ce ke shi kaɗai wai zai zo ya riƙe ki?
Yanzu amma kin zo da wata kin zo da wata magana.
Not possible.
Yanzu tunda kin kai mataki da kike shiryawa, kin ga kenan kin san yadda masana'antar take. Yanzu kuma kika ce wai fim ɗin nawa yake bayarwa. Shin a ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, dama kwanaki a wata hira kin fara magana cewa wataƙila aka taɓa aka masana'antar tana da durƙushewa. Wai menene babban ƙalubale da ake fuskanta na fuskar samun kuɗin shiga ne a wannan masana'antar a yanzu?
Gaskiya number one shine ilimi.
Ilimin sana'ar?
Eh, ilimin sana'a. I'm sorry to say, ba fim kaɗai ba, sometimes wani lokaci a arewa muna da wani abu, we tend to fight ilimi na sana'a da muke wani lokaci. Example zan baka, yanzu kai ɗan jarida ne, ka iya aikin nan, kana yi. But whether we like it or not, there is, sorry ina sako turanci ciki.
Ko ana so ko ba a so.
Dole akwai Eh, sai ka taya ni interpreting. There is a better way to do aiki da kake yi on a daily basis a duniya. Akwai wani wanda yake yi a wani waje, ci gaba ake, Allah maka albarka.
Kullum ci gaba ake samu. Kuma kullum sabbin fasaha suna zuwa da sabbin ilimi a kowane ɓangare na rayuwa.
Yawwa.
Musamman a wannan zamanin da ake ciki.
Shekara 20 da ya wuce maybe ina shirya fim. Ga yadda na iya shirya fim. 10 years later An samu ci gaba.
An samu ci gaba.
Mu je mu samu ilimin wannan ci gaba da aka samu, mu iya aikin yadda ya kamata.
Wato kina maganar ma tafiya da zamani da karɓar sauyi.
So that akwai global market, yeah, tafiya da zamani, because akwai global market na film inda film akwai ƙasashe da yawa da film kaɗai yana iya riƙe su a duniya, mun sani economically. Amma idan ba mu koyi sana'a yadda ya kamata, mun tafi da zamani ba, global market ɗin nan da ake faɗa, idan aka je baje koli ba ma ciki.
Mun tafi da zamani ba ko? Amma misali, yanzu kin ba Ba ma shiga.
Ba ma shiga.
Yanzu kin faɗi wani turke guda ɗaya, shine batun rashin tafiya da zamani. Shin menene kuma ƙaidin da kuke samu a shirya fina-finai? Yanzu kin faɗi ɗaya, shine rashin tafiya da zamani. Bayan nan fa, ya alaƙar ku da hukumomi? Shi ma kun samu tallafi ne ko kuma abun ba yadda ya kamata ba?
Ka san wannan akwai abubuwa da yawa ne yake tattare da idan yana haɗe da abin da na faɗa da farko har yanzu. Idan ban san kaina ba, ban ma san aikin ba yadda ya kamata ba, ai ba zan je in tsaya in yi debate da kai in kai, for example, hukumar tace fina-finai ko Hisba, ba zan ma iya zuwa in yi debate da kai ba idan ma ban san aikin ba, to ban san kaina ba, ban san sana'a yadda ya kamata ba. So har yanzu yana da alaƙa da ilimin.
Kina ganin kenan To yanzu kin fara lissafo mana tarnaƙin da 'yan fim suke fuskanta.
Still. Yes. So akwai rashin sanin kai a ciki. Idan ban iya ba, idan ban san yadda ya kamata ba, zan je ma in tunkari mutum in ce zan yi debating akan right ɗina ko ba right ɗina ba.
Yanzu menene kike ganin inda a ce a Kano yadda masana'antar nan ta yi ƙarfi, in za a tallafi masana'antar za ta yi gaba?
Whether we like it or not, akwai abin da nake faɗa wani lokaci. Gwamnati har yanzu tana ganin kamar, iya, akwai wasu gwamnatin idan suka zo suna supporting film.
Wasu kuma suna ganin kamar har yanzu shirme muke.
Ba mai da shi wani abu mai
Ba mai da shi wani abu ba. When globally akwai, kamar da na faɗa ɗazu, akwai ƙasashe da yawa da sun san me fim, sun san economic advantage na fim, sun san yadda fim ɗin ma kaɗai idan sun sa hankali aka yi an yi investing a fim ya isa shi kaɗai ya riƙe.
Yanzu ga wani abu akan matar sarki.
In ji Bahaushe.
Da ido da ta gani.
A to yi haƙuri.
Kina gaya gwamnati cewa ga fa wani harka.
Misali, Rashin sani ne ya sa kaza ta kwana akan dami.
Oh, eh, akwai rashin sani. Yeah, akwai rashin sani. Thank you. Na Na gane yanzu.
Kin gane. To shi abin da yake nufi.
So akwai wasu gwamnatin idan sun shigo suna tallafawa 'yan fim. Ana ba da grant, ba grant ɗin ba, kafin ma a baka grant ɗin ba, kusan baka da ilimin harkar, in an ɗauki grant ɗin ma an baka, zaka je ka useless ɗin shi, baka san ya zaka
To kin ga kin riga dai kin riga kin tunda babu ilimin ma, to bayan da za a ita gwamnatin ma ta shigo.
So ilimi shine number one. Idan gwamnati za ta taimaka mana, number one, a taimaka mana inda za mu samu asalin idan ana so, wai an ce ai abin da Hisba suke faɗa kullum ne mu zama custodian na culture ɗinmu da al'ada da addini da sauransu. So a tallafa mana mu ma je mu koyi harkar fim ɗin yadda ya kamata, ko a kawo mana gida ko a fitar da wasu.
Ai akwai Ba ku da ba makaranta a nan Kano su koyar da aiki sana'ar?
A gaskiya sai dai maybe universities, irin courses ɗin da ake a university, amma film school a ina yake?
Akwai makarantar film institute Da
Yanzu ana aikin dawo da ita.
an yi an yi ta a baya, a nan akwai ta a nan Kano State.
Ana aikin dawo da ita. Na sani akwai a Jos dai.
Wannan ta Jos daban. Amma akwai ta jihar Kano kuma yanzu haka, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ana
Okay, to
Ana ƙoƙarin dawo da ita.
aikin dawo da ita.
So in za a tallafa mana a dawo da film institute, a koya mana hakan, number one.
Wataƙila yanzu a ce
Idan ka ba mu grant, za ka iya ce okay, ga irin labari, okay, nan ya kamata kenan a zo table a ce okay, ya kamata ku zama custodian na culture ɗinmu da sauransu.
Tun a nan za a samu wannan al'adan ma da aƙida.
So idan ba a tallafa mana ba, ba za mu iya ba. Ai ba za idan yanzu ya haƙuri, idan ni zan je in hustle nemo kuɗi na daga wani waje, dole zan zo in kashe shi yadda na ga dama.
To amma Stephanie, to
Ni zan ce okay, ga irin labari da ina tunanin zai kawo min kuɗi, ba bani aka yi ba.
Ba baki aka yi ba.
So ina maganar nan kuma generally ne.
Riba.
So ba za ka yi controlling ɗin abun ba idan ba za ka shigo a gyara tare da kai ba.
To abin da muke magana shine an yadda misali ba makaranta. Akwai magana da in ma an zo an muku makarantar, wasu da yawa daga cikin ku za su jahilci abin cewar su fa sun fito ne su yi suna. Akwai hanyoyin yin sunan nan, su YouTube, su abubuwa.
Su sun riga sun iya.
Su sun riga sun iya, ba za su shiga wancan abun ba. Ba kya tunanin su suke ƙara mai da ku bayan ire-iren ku da kuka yarda a yi ilimin, wataƙila ba ku da yawa, wanda ba sa so a ilimin sun fi yawa. Anya za a samu mafita?
Gaskiya ansa da zan baka example da platform ɗaya da muke da shi a Kano, Film House Cinema da muke da shi. Idan an yi fim, tun da kai kana bibiyar, kuna ma bibiyar Kannywood gaba ɗaya, producers guda nawa ne fim ɗinsu yake zuwa cinema?
Ba su da yawa.
Ba su da yawa. So that means idan za a kawo a tallafa mana a kawo ilimi na fim yadda ya kamata, that means ba kowa ba ne zai iya kawo fim ɗin shi Ya kai, God bless you, ya kai inda ma ake so, inda za a baje kolin ire-iren films ɗin da ake so ya kai world standard ba.
Ya kai.
Shi ne aka ce akwai ƙananan masu shirya fina-finai kenan da ake magana.
So wai Yawwa, so idan za a kawo tsare-tsare kamar haka, that means za a kawo regulation da akwai wanda ba za su iya tsallaka, za a zana layi ne, za a yi drawing line, akwai wanda ba zai tsallaka ba. So idan za ka yi irin naka fim ɗin maka tafi da shi YouTube da sauransu, kaga yanzu kana baya. Akwai wanda kuma wanda sun yi embracing ilimi da sauransu, su ne za su An basu a baya.
An basu a baya su.
To ana ganin ku kuka ga ku kashe sinima ɗin ku da kanku, 'yan masana'antar. Suna ina yanzu misali?
Kamar ya? Ta ina muka kashe?
In kika ɗau Film House Cinema, sun ma daina. Sun ce babu ciniki, ba kwa kawo fina-finan da ya kamata a sa ɗin. Sannan ki gaya min wace sinima ce yanzu kuke kai fim sati a nan Kano, ire-iren ku? Kuma ga siniman nan ana magana akwai irin na da da ake amfani da su gidajen kallo. Akwai sinima a nan Kano da take aiki. Kwanan ma na ga wasu sun ƙara buɗe wasu. Ba kwa ƙoƙarin kaiwar kuma fina-finan ma da jama'an za su je su kalla. Kullum ku soyayya, matsalar aure, Bahaushe, aure, soyayya.
Har yanzu ka dawo magana ilimi da nake faɗa.
To me yasa ba kwa yi? Ke da kike da ilimin ire-iren Okay.
To idan bani da kuɗi fa? Ko akwai ilimin, in babu kuɗi kaga problem ya yanzu.
Nura, wataƙila za mu je saboda ta sha ruwa, za mu ɗauki Kannywood a mako, amma kafin nan akwai wani da na ga ya rubuto akan TikTok. Duk da ban fara ɗaukar tambayoyi ba, da yake magana ɗazu akan cewa 'yan mata in suna son shigowa, shine wani ya ce wai ko dai kun haɗa ra'ayi ne da Hadiza Gabon ta ce wai in kina shirin shigowa kar ki fito a TikTok aka rubuto tambayar. To shine kina goyon bayan wannan magana ta Gabon ko kuwa?
Gabon ka san ta faɗi ra'ayi, ta faɗi ra'ayinta ne, kuma kowa yana da, everybody is entitled aka ce ra'ayinsa akan komai.
Su je su yi aure?
To amma maybe ansa da na bayar yana slightly akwai similarity tsakanin ansa da na bayar da ansa Hadiza Gabon.
Kamanceceniya.
Yes. To amma ni ba lallai wai ki je ki aure da sauransu ba, it can be anything.
Ni kawai ya kasance kina da wani abun da ya kai ya riƙe ki, plan B ɗinki kafin ki shigo.
Kan mace ta shigo
Idan lallai kin ce za ki shigo Kannywood.
Ya kasance akwai wani abu da gefe da kike yi, ba wai iya wannan abin kika zo yi ba.
Ba wai iya wannan kuma what I'm saying, ko ba fim ne ba kaɗai ba. Ko wata masana'anta a waje.
Komai na rayuwa.
Duk abin da ka ko ke, zan ba da example mace, duk abin da ka sa a gaban kin ce lallai ke shi kaɗai kike so. To duk abin da shaiɗan zai sa a gaban ki ce kin taɓa kafin ki samu wancan abin, zaki yi shi, baki da zaɓi.
To Nura, bari mu je mu ɗauki rahoton mu na Kannywood a mako domin ta samu ta sha ruwa.
To, bari mu je.
Idan muka dawo yau, idan muka dawo sai mu.
Da sai mu ɗaura ba.
Wannan fanni namu da muka ɗau labarin da suke faruwa a masana'antar ta Kannywood. Kin ji yanda ɗan uwanki jarumai suka baje koli ko? Ke ma wataran za mu ji ki da wani sabon abu.
Nura, kamar yadda muka faɗa, yanzu mun dawo fagen, za mu je ga su masu aiko da saƙonni, kuma za a kira akan 09046467037, 09046467037. Tun da muka fara ina ganin saƙon Idris Sarki Daneji da ya ce yana yi wa Stephanie fatan alkhairi. Kamar yadda kuma muka ji, muna tare ne da jaruma Stephanie ta shirin Daɗin Kowa, uwar gida kuma Yawwa.
Mai jiran kishiya. Ya ma sunan kishiyar taki ma?
A bata da suna, a bata.
Salamu alaikum, da muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Eh to, kai tsaye suna na Muhammadu Ahmadu, ina kiran ku daga nan jihar Masu.
Na'am, to ga ka ga babbar baƙuwar mu.
Eh, babbar bakuwa a nan na mata fatan alkhairi. A kan bayani da farko dai, ina Malam Nasir?
Nasir yana gida.
Gaskiya ne Allah, to a masa fatan alkhairi. Ina nan ina bibiyar ku daga nan jihar Gombe.
Thank you.
Zaka ce
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yana yawan kiran sosai.
A gaya mana da mutanen Gombe sosai. Ke ma kin ce a gaya miki da Gombe ko?
Eh, a gaishe su.
Su ne wa Nasir fatan alkhairi, Allah ya sa ya ƙara aure.
Suna yi wa Nasir fatan alkhairi.
Nasir Deji ba zai ƙara aure ba.
Za su biya kuɗin Za su ba su za su biya kuɗin wannan
Zai ba zai ƙara ba. A matsayin ki na wataƙila a ce mai ƙarancin shekaru to. Wai kuma ana ganin ki a kafafen na sada zumunta can ma bayan fim ɗin kina yi. Musamman akan ganin yadda yake hawa waƙoƙi kala-kala. Wane ƙalubale yake fuskanta a sakamakon amfani da wannan kafafen? Amma kafin ki amsa mun, bari in ɗaga wannan mai kira. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, kamar ka bar rediyo a kunne ne, magana ka tana dawowa. To wataƙila sai dai mu ce ka sake kira ka bar rediyo.
Dole kira ya kashe rediyo gaskiya.
Yawwa. To kin ji tambayar da na Eh.
Ok, ka yi tambaya? So, Ni major challenge da nake facing a social media, ina son social media ɗina, shafukan sada zumunta gaba ɗaya.
Ƙalubale.
Amma abu ɗaya da yake sa ni in ji wani iri in zan hau, wani lokaci kamar page na, ni ina da mabiya da zan iya cewa 50, kaso 50 daga ciki musulmai ne, kaso 50 daga ciki Christians ne. So ina son a ce page ne ya zama wani peaceful place ɗin da musulmi zai iya zuwa ya comment ɗin shi.
Ya yaɗa zaman lafiya.
Eh, Christian zai iya zuwa ya comment ɗin shi ba tare da an samu problem ko an samu faɗa ba.
Ba ka son cin zarafi ko aibatawa.
Amma eh, cin zarafi Amma page na ya zama wani waje sometimes that kuma ni gaskiya bani da wani abun da wai zan yi filtering comment in cire wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, saboda suna da yawa, babu lokacin waɗannan abubuwa. So musulmi ya zo ya comment ya ce, example, "Allah ya saki musulunta." Christian ya zo ya gani ya fara zagi a wajen.
Wata magana mara daɗi.
Ko Christian ya zo ya wani comment, sai musulmi ya zo ya gani ya wani comment mara daɗi.
Mara daɗi.
Ba kya jin daɗin
Wannan abu yana ɗaya da bana jin daɗi ko kaɗan wallahi.
To Allah ya sa suna jin ki yanzu.
Amin. Amin.
Su daina.
Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Eh, kana magana da Jami'in Suleiman Jibrin Sare Sare.
To ga ka ga baƙon mu.
Dama ni tambaya ta ga wato ba zai wuce tambaya biyu zuwa uku ba.
Na'am.
To, da farko ina so in san kamar yanzu a masana'antar Kano in kai duba da yadda ake sai da fina-finai irin na da da kuma yanzu, an ɗan samu canjin situation. Amma zuwa yanzu kamar wanne ƙalubale suka fi fuskanta, kuma me suke so gwamnati ta shigo ya jan ra'ayi akan wannan abun, kuma ta yaya za a yi kai wannan saƙo ga gwamnati, domin yanzu na san akwai mahukunta abu wanda suke bin abu, kuma dan Allah abin da ya kamata ita ma gwamnati inda wani taimako da za ta iya yi ko harkar nan ta tace ta gyara, da Allah ya kamata ta shigo.
Na'am, to muna
Suna jin kira na a wannan lokaci.
To muna godiya. Akwai saƙo daga Shafa'atu Abubakar, ta ce daga Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Tambaya ta a nan shine, me yasa za a yi wa Stephanie kishiya a Daɗin Kowa?
Yawwa.
Sannan me yasa ba za ta auri Nasir ba? Domin wallahi sun dace da auren gaske. Tana miki fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Na gode, Hajiya.
To wannan ma
Ba a yi mata
Yanzu ake magana. Ga wata da ta fito Ba a kyauta wa Stephanie ba.
Ba a kyauta miki ba ko?
Stephanie ta sha wahala akan Nasir.
Stephanie ba ta son kula da mijinta shi
Salamu alaikum.
Kowa dai ya manta da wahala da Stephanie ta sha.
Da muke tare?
To ai soyayya ce.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare?
Yawwa malam, barkan ku da warhaka.
Na'am, barka dai.
Yawwa, dama ina so zan yi sai na ji kamar kun karanto ma tambayan.
To.
Game da gaskiya, to abun da ya shafi Malam Nasir. Eh, ina ma Malam Nasir fatan alkhairi. Kuma ina so gaskiya dama ina fatan ya ma Stephanie wato ainihin kishiya ko da
Ba ku yi ba.
Gaskiya ya kamata mata su kira shirin nan ba.
Ya kamata a ɗan tsalle tun kan samu mulkin, kaga haka samu mulki ma dai ya zama na kaga ya da wata mata kaga ba za ta yi tsalle ba sosai yana.
Kai dai baka yi na.
In aka samu mulki wata ta rinka wulaƙanta shi ma.
Wai Ba mu tambaye ki shi mai sunana ba, shi ciyaman.
Ah, Nuhu Kansila?
A'a, ba Nuhu Kansila na.
Waye, Bashir?
Eh.
Ah, Bashir yana nan. Lafiyarsa ƙalau.
Ai shikenan, akwai kira?
Eh, a ga saƙonni da nake ta ɗauka so da saƙonnin masu fatan alheri da yawa.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare.
Kuna tare da Abubakar Idris ta kana wato.
Na'am, to ga ka ga baƙon mu.
To, Hajiya Stephanie, ina mata barka da zuwa wannan hirar da ake da ita. Sannan gaskiya bana goyon bayan kishiyar da Nasir zai mata, gaskiya bana goyon baya gaskiya.
For the first time.
Tashi lafiya.
For the first time akwai namiji da ya goya mun baya.
Kin cire tuta yanzu kam. Allah sa Nasir na jin mu. Ya da ma yana jin mu yanzu ai da.
Ai na san yana ji.
Ai da sai ya kira ki a waya ya faɗa masa
Ka san yanayin yadda labarin ko yake ya shiga rai na ji nake kamar da gaske ne ake wa kishiya a zahiri.
Alaikum salam, da muke tare.
Abba Rijiyar Zaki.
To ga ka ga baƙon mu.
Yawa, ina yi wa babban baƙuwa barka da zuwa.
Thank you.
Kuma gaskiya dai ni ina goyon bayan gaskiya a yi mata kishiya.
Ayya.
Saboda ta shiga harkar siyasa bata damu ma ce wa mijinta abinci ba. Ya ci kuma tambaya ta a gare ta. Wani guri ne ya fi ba ta wahala a cikin shirin Daɗin Kowa? Sannan kuma wani guri ne ta fi so?
Gaskiya yanzu haka wannan kishiya ɗin nan da ake tunanin Nasir yake tunani shi yana ɗaya daga cikin wajen da ya fi bani wahala. Sai kamar idan an ce in yi kuka hakan nan, yana ba wai yana bani wahala yin kukan ba, idan na yi kuka a fim yana sa ni jin kamar zan yi zazzaɓi wani lokaci. In na yi sai na yi kamar awa 1 ko awa 2 kafin in dawo normal. To kukan yanzu ina yin shi too much.
Ga wata tambaya mai alaƙa da tambayar ta biyu da ki ansa ba. Suleiman Siraj ya ce wani jarumi ta fi so a haɗa ta shi na ɗaya. Na biyu kuma wai wane scene ne idan kika tuna shi ke sa ki farin ciki?
A Daɗin Kowa? Ko generally? Okay, Okay, a Daɗin Kowa scene ɗin da yake sa ni farin ciki gaskiya har yanzu idan aka sani in yi rashin mutunci kamar ina shi wannan Samuel ɗin.
Daɗin Kowa.
Samuel ɗin da yake bani lokacin da yake inda nake mishi wannan rashin mutunci yana ɗaya daga cikin sinasinan da ina so idan aka ce.
Lokacin da yake son ki Allah.
In ga kawai na ji mai mutunci a sinasinan suna burge ni ba kaɗan ba.
Na gane.
Sai maganan jarumi da aka ce za a haɗa ni da shi generally kenan ko a industry. Ah, ba jarumin da ba zan yi aiki da shi ba, ba jarumin da ba na son yi aiki da shi.
Duk wanda ya samu.
Eh, kowa kawai.
Na gane.
Shi ne.
Salamu alaikum, da muke tare.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare.
Sunana Kabiru.
Na'am, Kabiru daga ina?
Jigawa. Ringim.
Barka da shigowa, ga ka ga babban baƙon mu.
Ina wa babban baƙuwa barka da zuwa wannan program.
Ina godiya.
Na'am.
Kuma na ji daɗin yadda ta faɗi abubuwan da ta tattaka kafin ta shiga harkar fina-finan Kannywood.
Na'am.
Kuma ina so mutanenmu, kowa yake so zai fim, ya yarda da cewa yana da ƙalubale a gabansa irin yadda ta shiga ta yi mu ta yi nasara.
Na'am.
Mu zai fi zama da mutunci, dagewa da sanin ya kamata a lokacin da mutum ya san ya sa wata sana'a a gaba, kar ya naru da ita saboda baƙuwa ce a wajensa, zai iya nasara, zai iya ƙin nasara, amma in yana da wata madogara zai zauna lafiya.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka.
Muna tare da kai.
Daga ƙarshe ina so in tambaye ta, su a tsarin aurensu na addini da suke bi, dama ana iya yin mata biyu?
Tana jin
To is normal, na ji kuna ɗan zolayarta. Ina masa fatan alheri, ma Allah ta tana da rabon musulunci. A huta lafiya.
Mun gode sosai.
Tambaya da ya yi ta ƙarshe, a addinin Kiristanci idan mutum ya yi aure ya rufe ƙofa kenan. Babu ƙara aure, babu saki in ba mutuwa ne ya raba ku ba.
Aure.
Akwai saƙonni guda biyu sun yi kama da juna.
Muhammad Unquestionable kenan.
For better for worse.
Yusuf Abdulsalam Ibrahim ya ce fatan alkhairi, shin Stephanie yaya zaki ji in kika ji labarin Nasir zai ƙara aure, sannan kuma Ya kamata ki iya yin ki wajen ki ga kin sasanta Daddy da Mommy. Sako daga Abdulsalam Ibrahim Gidan Kwari. Sai sako na biyu, Ayatullahi Abban Muhibba da shi yana miki fatan alkhairi. Tambayar sai ta ce wai shin yaya zaki kasance da zarar kin samu labarin cewa Nasir zai ƙara aure? Duba da maganar aure yake amma bai sanar da ke ba. A tashi lafiya.
Tsoron ta yake yi.
Eh, ha, tsoro yake. Wai ni dan Allah ina da tambaya yanzu tun daga baɗin ku maza kuna, wai haka namiji yake ji idan ya tashi ƙara aure?
Ai ba tsoro ba ne.
A tsoro yake ji mato me yasa bai faɗa ba?
Irin no, no, no. A irin girman ki ake, irin kin gane irin ta wace hanya za a biyo miki.
Yayi girma Tsoro yake ji.
A'a.
Simple.
Ai akwai in kana mutunta mutum, ina ganin mutuncin ki, kina min abin da nake so. So akwai abin da idan na zo miki da shi wanda zai miki zafi, to nake tunanin hanyoyin da zan biyo.
Namiji haka yake faɗa wani lokaci. To amma
Tausayin ki ma yake ka zuciya.
Tausayin kada
To amma ni a zahiri ji nake kamar respect ɗin ne idan ka zo ka same ni ka ce ga abin da kake ƙoƙari.
Wa alaika salam, da muke tare.
Tsakani da Allah.
A bi ki a hankali.
Gashi daga ɗan dimi. To barka da shigowa ga bako mu.
Eh, Stephanie, abin da zan ce miki, me yasa tun da Nasir na Daɗin Kowa baya son kina harkar siyasa shi yasa zai ƙara miki kishiya da nan, me zai hana ki haƙura kawai?
Ambition ɗinta.
Ambition ɗina kenan.
Wato, ai kin ga baya so. Saboda haka
Mutanen daɗin garin Daɗin Kowa nake ƙoƙarin cetowa.
Ai shi ne.
Ba matsala, fatan alkhairi.
Thank you.
Muna godiya ƙwarai da gaske, a gaida mutanen Katsina ɗan dimi. Fatan alkhairi, tambaya ta shine a wani fim ta fara fitowa? Wannan ma kamar kin ba da amsar ta.
Ga wani editor ta saƙonni ma'ana.
Saƙon Awaisu Ilyasu. Na.
Ya ce wai bayan Turanci da Hausa wane yare kike ji? Tambayar shi ta farko kenan.
Kanuri.
Kin iya Kanuri sosai?
Ba sosai ba.
Ok.
Ina ji amma kuma 'yan gidanmu dai gaba ɗaya sun iya, ni kawai zan ji amma zan mayar kaɗan kaɗan.
Tsakanin wai Nasir da Samuel, a cikin su acting ɗin wa ya fi burge ki? In ji shi mai tambayar.
Gaba ɗayansu they are good actors gaskiya. To amma tunda sinasinai na da Nasir sun fi yawa, zan iya cewa synergy da yake tsakanina da Nasir ya fi, mun fi shaƙuwa sosai. Amma sinasinai na da Samuel kuma yana burge ni because suna mishi rashin mutunci.
Wa alaikum salam, da muke tare.
Da kuna tare da Abubakar ne daga Unguwar Dogon ya dawo.
A to a gurguje kana da tambaya ne?
Da ina tambaya tun ɗazu ne wallahi da na ga za ku yi da ita. A nan fashe ku ta Facebook, wallahi da na ce
To muna jin ka ne yanzu, muna jin ka saboda yanayin lokaci mu je ga tambayar.
Ta tambaya ta shine.
Dai da alama sun ga da masu tambaya kuma ga yan TikTok sun aiko saƙonni, amma abin da yasa duk suna ta magana wai yaushe za su zo auren ki da Nasir, kin gani?
Bai shirya ba kam.
Tun ɗazu abin da ake aiko. To mu fa ƴan Freedom Benlek sunana Wahida Na'iba, to muna godiya. Salam, ina muku fatan alkhairi, yaushe za mu zo auren ki da Gashi nan dai sakonnin masu tambaya kuma lambar wayar da ake shigowa shirin 09046467037.
Za a gayyaci kowa da
Salamu alaikum, da muke tare. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare saboda yanayin lokaci a gurguje.
Kuna tare da Suleiman Idris Daga ina kiran ka daga nan ƙaramar hukumar Gabasawa.
To barka da shigowa, ga ka ga babban bakon mu.
Na to ina masa barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Sannan kuma duk da yi kusan a tsakiyar bikin nan ku, ina son ji da Allah da wacce ce kuke tattaunawa. Sannan da wanne sun ta fara fim.
Ko bai jiki a farko ba ina ji.
Na.
I think so.
Wai har yanzu kina tsoron mage?
Eh, kala dan Allah na annabi.
Ya san ki to gaskiya. Kowa wannan ya san ki sosai ko?
A'a, to ba da shi.
To.
Ana shiga uku. Ba na son mage, Allah ma ya sani. Gani nake idan na ga mage yanzu ina iya mafarkin magen na anjima.
Ayya.
Ba na son mage da gaske.
Tana tsorata ki.
Sosai ba kaɗan ba.
To abu abinci wanne kika fi sha'awa?
Shinkafa garau garau, shinkafa da wake da yaji da mai.
Shine kin ƙure daɗi?
Da ganye, eh.
Ikon Allah.
Shinkafa da wake da yaji da mai da ganye. Wani lokaci da kifi, in ba kifin kuma normal.
Ta ƙure.
To wai
Kaga wannan fa saƙo take aika Nasir, ita ita bata ɗau duniya da zafi ba.
Eh mana.
Irin su shawarman nan su waye da naman nan eh shinkafan ma da wake Nasir ka kawo.
Duk ba kayan Duk ba gayu.
Ta Aisha sai a je na bin Humairan na har da wani zuwa shopping.
Yanzu amma wataƙila.
Ni yaushe aka taɓa kai ni shopping dan Allah? Yaushe aka taɓa shigar da ni mota?
Kina can kina siyasa?
Ina ma na ga motan.
Kina can kina rigima su Nuhu kansila.
Ai, Haka yanzu misali amma ki a zahiri ba a fim ba.
Eh. Eh.
Za ki auren mai mata?
Gaskiya duk wanda ya san ni Ya san ba zan iya auren mai mata ba.
Me yasa?
Kawai tsari na ne haka.
Kishi ne da
Kishin nan ne.
No, ba daga kishi bane ba. Ai duk mace ko kai duk ɗan adam ma dama abin da yake so dole ya kishi akai. To amma kuma gaskiya kowa ya san bana son, ba zan iya auren mai mata.
Za ki iya bari a ƙaro miki?
Eh, wancan case ɗin daban yake.
Shi za ki bari?
Ai ba zan ba, ai ba wani abu ne da zan bari ko ba zan bari, Allah ne yake
Da kina nufin an aka yi din bayan da zaki
Ba macen da za ta ce maka tana son a mata kishiya, babu ita.
Amma kuma aka yi dole a zauna.
Dole a zauna, shine kawai.
Amma misali a baya kin taɓa yin soyayya?
Eh, na yi.
Kamar sau nawa aƙalla? Ko ba za su iya zuwa?
Za su yi riguma nan.
Amma misali namiji ya taɓa yaudarar ki haka?
Ya kai mutum nawa?
Eh, an taɓa yaudara ta.
Kin yi kuka kuwa?
Sorry.
Na yi kuka.
Aure baki ko?
Na shiga uku.
Shi kenan.
Irin ko kika ga aibi.
Kuɗi ya zo ya samu ya yi aure.
Iya.
Kuma tsakani da Allah aibi na gani. So
Dan har yanzu kina jin shi a zuciyanki ke?
Eh, na zan iya zan ce da Hausa I've gone past it, kamar rayuwa.
Ya wuce gurin.
Eh, na wuce wajen a rayuwata, amma kuma abu ne da duk wanda aka ce ka yi soyayya da shi kuma ka so me shi soyayya ta Allah da Annabi, ba za ka iya cewa completely ka manta incidents ɗin da ya faru a baya. So duk lokacin da na ga wani abu ko na gan shi ko na ga wani abu da dai zai iya tuna min shi, dole ina tuna da abin da ya faru a baya. Amma kuma bana jin wai zan yi kuka ko raina a ɓaci ko wani abu hakan nan.
Lokacin da
Saboda wataƙila 'yan mata da wasu a yanzu suke wannan matakin. Wata maybe a wannan yanayin ma tana nan tana cin kuka yanzu. Idan namiji ya yaudari mace, me take yi don ta huce takaici Me makamin da ake?
Ko kuma wace shawara zaki bata ba?
Gaskiya idan mutum ya ce miki akwai hanya da zai nuna miki inda wai zaki ki mai healing, warkewa kenan, ki samu sauke waraka daga heartbreak, ƙarya mai shi, babu wanda zai iya gami ke kaɗai.
Ki samu warke, waraka. Kowa da hanyarsa Kawai.
Kowa da hanyarsa, amma ni abin da ya taimake ni addu'a kaɗai na yi.
Iya. To ke kin taɓa yin yaudara?
Ta ya za in yaudari mutum?
A tambaya ce ai, wataƙila wani kin ce kina son wani bayan ga wani can.
Ko ki samari sama da ɗaya lokaci ɗaya.
To shine abin da ban taɓa yi ba a rayuwata.
Ɗaya kike yi?
Ban iya wai ina tare da kai sai in ba wa wani hankali na ba ko da wasa.
Ɗaya kawai.
Ina ganin wahala ce, eh.
To shin yanzu akwai tsaye?
Me wai?
Akwai wanda kike so zaki aura?
La, in ya zo za a sanar da kowa.
Babu kenan.
In lokacin ya zo za a sanar da
So duk wanda yake so zai iya zuwa kenan tunda babu.
kowa. To ai bani da aure.
A'a, shi ne ce tunda kin ce babu tsayayyen, duk wanda yake son ki yanzu ƙofa ba take zo ya kawo wannan.
Bani da aure dai.
Ya zo ya primary election. Su zo su yi primary election ko? Saboda idan ya ce kenan. Ko kuwa?
Ai mu dai bar question ɗin a wajen.
To lokacin ya riga ya zo mu minti 5. Ban sani ba kina da wani saƙo muhimmi ga al'umma masoyanki da suke tare da mu a yanzu.
Ya, na duk shawara da zan bayar na bayar a baya. To amma shirin Daɗin Kowa ne kawai. Na san masu kallon mu suna kallon shirin Daɗin Kowa tun da ana ta bibiyan mu for a long time. Labarin Daɗin Kowa yanzu da aikin da komai ya ɗau wani dimension daban. So kawai ina kira ga masu kallon shirin Daɗin Kowa, akwai inda suke kallo da yawa a baya, sai mutum ya ce maka ai ya daina kallon shirin because an daina sawa a YouTube da sauransu. Akwai Daɗin Kowa, ko kana Najeriya ko baka Najeriya, akan Arewa 24 on demand zaka iya kalla duk inda kake, kuma kana iya kallo duk ranar Asabar. Kuma labarin Daɗin Kowa dai duk wanda ya daina kallo ya dawo.
Yaushe ka mai zai kuɗi ne?
Shine kawai. In ai yayi kuɗin.
Haka?
Ai yayi kuɗin.
Mun nuna akwai wani saƙo wataƙila dole sai na ɗauko mata shi.
To.
Usman Abu Fatima ya ce wai dan Allah ku gaya mata su yi rigima da Nasiru, ni zan aure ta.
Ye.
Eh,
Ka san akwai wanda ya taɓa cewa fa in yau na tashi za mu yi aure ni da Nasir, duk naira ɗaya da za a kashe daga miliyan 1 zuwa miliyan 20 ya taɓa cewa ko 30 a auren ko 50, ya ce zai biya komai da komai.
Ka ji
Akwai wanda ya taɓa faɗa, ina ga ya shekara a ce 3 yanzu haka, tun lokacin da ake wasa Sabon Salo ko wasa Farin Girki. So ana dai son soyayyan nan tawa da Nasir.
To, masha Allah.
Inda alheri Allah ya tabbata.
Amin. Amin, amin. Allah ya kawo
Sara, mun gode ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata da kuma amsa tambayoyin da muka yi da na wanda masu sauraron mu suka yi. Lokacin ya riga ya ƙure, da fatan in hali ya yi in mun ƙara gayyata za a abin nan.
Masha Akwai tambayar mu ta ƙarshe da nake so na mata.
Eh, akwai lokaci?
Eh, sauran minti 4 ko Abba? Muna da 4 minutes yanzu in ji Abba.
To, Abba.
Tambaya ta ƙarshe da zaki zaɓi ɗaya a ciki.
Ina ji.
A ɗauka kullum tunda muna dawo da maganan gaske gaske gaske. Yau sai Allah ya sa mutum biyu ne suka zo miki kuma kowanne da gaske ki aure zai yi. Da Nasir da Samuel. A ce a gaske wa za ki aura?
Zan ɗau Nasir.
Abba, akwai waƙan nan ta labari na ta soyayya, ita ya kamata ka sa mata.
A karkare da shi ba?
So kenan sanadin labari.
To muna godiya sosai masu sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin, sai kuma wani mako insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wani babban bakon ko bakuwa ko sharfaɗi.
Insha
Tunda za mu ringa jero musu ne jerin gwanon manyan jarumai da za su ringa zuwa muku. Sannan duk wani abu da kuke so ku ji ma daga bakinta, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za su ringa turo muku da saƙonni ga masoyanta. Sharfaɗi sai kai.
A madadin shi Abdulrahman da ya sada mu ta kafafen na sada zumunta da kuma Abba ko kuma ga Abba Isa Musa.
Kamar Abba Isa Musa ba.
Allah ya tashe mu lafiya.
Muke muku fatan alkhairi, bisalam.